Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kada ku manta, waɗanda ba su yi subscribing ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin saƙonninmu. Har ila yau muna cikin littafin nan namu ne mai suna Najib, wanda yake cike da tsananin soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafinci. Muna cikin episode 7, episode 12 ne yanzu, za mu tashi inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Najib ya ce, "Ifti, anya zan iya jira shekara 4 kuwa? Kar fa wani ya min ƙwace." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ai kamar yanzu ne shekara 4n ta yi, sannan ka min kyakkyawan zato." Ya ce, "Haka ne, kamar yanzu ne. So ya Abuja ɗin? Ashe kina da ‘yan uwa a nan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi. Eh, uncle ɗina ne." Ya ce, "To ni dai na faɗa ma Ifti ko ni wane ne, amma ita ta ƙi gaya mun ko ita waye." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Me kake son sani a tare da ni?" Ya ce, "Komai. Ina son sanin komai akan matata da zan aura insha Allah." Murmushi ta yi cikin jin kunya, sannan ta fara faɗa mishi ko ita wace ce. Ta ce, "To ka ji komai yanzu?" Ya ce, "Eh, na ji komai. Ina Ahmad ɗin, bros ɗinmu?" Ta ce, "Sai Friday yake dawowa gida. Boarding school yake, duk da school ɗin akwai day, ya ce ya fi son boarding. So duk Friday yake dawowa. Sai ya koma Sunday, in an yi hutu kuma sai ya zo Kano." Kabir ya ce, "Allah ya taimaka." Ta amsa da amin. Kiran sallar isha'i da aka yi ya sa Kabir faɗin, "Bari in shiga masallaci." Da yake akwai masallaci a jikin gidan wanda Dad ya sa aka yi. Ita ma ta ce, "To bari in shiga gida ni ma na yi sallah." Fita ta yi tana ƙoƙarin yin knocking aka buɗe gate ɗin. Ido biyu suka yi da shi, gabanta ta ji ya faɗi. Shi ko kawar da kanshi ya yi tare da wucewa masallaci. Bayan ya ja ƙofar ta datse kuma ya san ciki za ta shiga. Tsaki ta ja tare da faɗin, "Ɗan rainin wayo." Knocking ta yi aka buɗe mata ƙofar sannan ta shiga. A bukka ta samu Zara tana sallah, ita ma alwala ta yi a famfo ɗin da ke gefe ta cikin ciyayi. Bayan Zara ta idar, ta amshi hijab ɗin Zara ta yi sallah. Bayan ta idar, Zara ta ce, "Ya tafi ne?" Iftisam ta ce, "A'a, yana masallaci." 'Yan ƙaran wayanta ya sa bata ƙarasa maganan da take son yi ba. Ta ɗauka ganin Kabir ne, sawa a kunne ta yi, ban san mai ya ce mata ba, na ji ta ce gani nan. Ta ce ma Zara, "Bari in je in gan shi, ya ce in fito yanzu zai wuce ma." Ko da ta fita, a tsaye ta gan shi a jikin motar shi, hannun shi riƙe da leda. Murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "Ifti, mai yasa ko da yaushe in na kalle ki sai in ga kin ƙara kyau ne? Miye sirrin?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Babu wani sirri, kawai idonka ne yake ganin maka haka." Ya ce, "Kai, anya kuwa? Ni inda idona ne da na fi kowa murna, don ban son kowa ya gan min kyanki sai ni ɗaya." Miƙa mata ledan hannun shi ya yi tare da faɗin, "Zan gudu, ana son ganina, sai mun yi waya." Ta ce, "Gaskiya wannan kyautar da ka yi haƙuri ka bar shi, ina ga kamar ya yi yawa." Ya ce, "Kar ki manta, shaiɗan shi ke mai da hannun kyauta baya, kuma in ban yi ma matar da zan aura abu ba, wa zan ma? Very soon in dai na turo komai ni zan dinga miki, dan ba zan bari Abba ya ci gaba ba." "Uhum," kawai ta ce tare da faɗin nagode. Ya ce, "Ko ke fa, sai mun yi magana. Ko da yake mu je in raka ki." Har ƙofar gidan suka jera, daidai lokacin Najib ya zo shiga gida. Ganin yadda suke ma juna dariya abin ya bashi haushi. Ya ja tsaki tare da shigewa gida tunda an buɗe ƙofar. Ita ma shiga ta yi tana faɗin, "Sai anjima." Najib kam haushi Kabir ya bashi, ya rasa wanda zai so sai wannan ƙaramar yarinyar mara kunya da bata gaida mutane. Abin dariya. Kun ji Najib fa, wai bata gaida mutane. Ya tsaya yana mata dariya.
'Yar 15 year ko 12 zan ce ma. Tsaki ya kuma ja tare da faɗin, wasu mazan ba su da tunani, mutum ya tsaya yana soyayya yana ɓata ma kanshi lokaci, dama ƙananan yara ba babban mace ba. Yaushe har ta yi girman da ta iya magana da maza? Lokaci ɗaya ya ɗaga kafaɗa tare da faɗin, miye nawa a ciki ma? Iftisam bukka ta nufa inda ta ga Zara na zaune tana game a wayarta. Zara ganin leda a hannun Iftisam ya sa ta amsa tare da faɗin, muga mai ya kawo. Tare da buɗe ledan, chocolate ne sai kwalin waya Samsung. Zara ta ce, inye kin fito gari za a fara chatting. Iftisam ta ce, ai baki sani ba, Abba ne baya son in riƙe babban waya. Yanzu wannan ma ban san yadda zan yi da shi ba. Wallahi ko in maida kawai. Zara ta ce, kai yanzu sai ki maida mai? Lallai da ko kin cika mara wayo. Ki ɓoye kawai, balle yanzu na san dole Abba zai yarda ki riƙe babban waya saboda makaranta su browsing da sauransu. Tashi suka yi suka shiga ciki inda suka tarar da Najib a falo da mom yana kallon ball. Mom ta ce, daga ina kuma haka? Zara ta ce, mom fita siyo abu ne. Iftisam ta ce, sannu da hutawa mom, tare da shigewa ciki. Najib kam ko kallo ba su ishe shi ba, idon shi na kan TV. Ita ma Zara ciki ta shige inda ta ce ma Iftisam ta sa wayar a caji su je su ci abinci. Iftisam ta ce, please ki kawo mana nan ki zuba mana, ban son fita na gaji. Zara ta ce, okay bari in kawo mana. Yau kwanan Granny 3 da tafiya Yola, kuma a yau ta ce za ta dawo. Tun da ta tafi sukan yi waya jefi-jefi domin inda Granny take babu network sosai. Iftisam tun da ta haɗu da Najib sau ɗaya ba su ƙara haɗuwa ba. Ta fito sanye da hijabi ya tsaya mata daidai gwiwa, ana ganin dogon wandon da ta sa. Najib na kwance a kan kujera falon yana danna waya. Daga dukkan alamu yana chatting ne. Jin motsin mutum ya sa ya ce a bashi ruwa ba tare da ya ɗago ba. Banza da shi ta yi tare da yin gaba abinta. Jin ba a kula shi ba ya sa ya ɗago ya ganta. Daidai lokacin tana fita. Ranshi ya ji ya ɓaci tare da faɗin, I will teach her a lesson. Iftisam samun Kabir ta yi a waje inda ta shiga cikin motar shi. Sun daɗe suna fira yayin da Najib yake ta kallon su ta CCTV. Ganin ta fito a motar ya sa ya dawo falon ya zauna. Ko da Iftisam ta buɗe ƙofar falon a tsaye ta gan shi a gabanta. Ɗaga hannu ya yi ya tsinka mata mari tare da faɗin, kar ki ƙara a rayuwa, ke wace ce da ina magana za ki wuce ba tare da kin yi abin da na ce ba? Hannunta da ke kan fuskanta ta saitin wajen da ya mare ta, alaman ta ji zafin marin, ta cire tana ƙoƙarin marin shi shima. Da sauri ya riƙe hannunta tare da murɗe mata shi ya juyo da ita ta baya. Duka suka kalli gaba. Ya ce, ba ki da hankali ko? Ni za ki mara? Wani irin nishi take yi na wuya tare da ƙoƙarin ta samu ta ƙwaci kanta don murɗe mata hannun da ya yi tana jin zafi sosai, amma ta kasa ƙwace kanta domin ƙarfin ba ɗaya ba. Ya ce, how dare you, ni sa'anki ne, ni za ki mara? Jin nishin da take na wahala har da ƙwalla da ya fara zuban mata, duk da ta baya take ya san tana hawaye don ya ji alaman yadda take nishi tare da shashsheƙa. Ya ce, ina so ki bani haƙuri tare da alƙawarin ba za ki ƙara raina wani ba in your life kamin in sake ki. Iftisam duk da tana jin zafin murɗe hannun da ya yi mata, ba ta tunanin za ta ba shi haƙuri domin ba ta ga abin da ta yi mishi ba da har zai mare ta sannan ya ce ta ba shi haƙuri. Kuma jin ta yi shiru ya sa ya ƙara murɗe hannun da ƙarfi. Lokaci ɗaya hannun ya yi ‘yar ƙara ƙas, ta saki wani irin ƙara mai sauti. Wayyo Allah Iftin mu. Mai sauraro, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Kuna jin yadda take kayawa tsakanin Iftisam da Najib. Me haka yake nufi? Karya mata hannun yayi ko kuma wace irin mugunta ce wannan? Ku biyo ni ku kasance tare da mu, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda kada ku yi missing sababbin saƙonninmu. Mun gode.